Ana dai wata ga wata bayan dai tonawa kwamandan jihar Kano wato Murtala Sule Garo, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, dabon asiri da Ɗan Bello a bisa irin tarin kuɗaɗe da ya wawushe. Sai kuma kwatsam aka ji Ɗan Bellon ya sake sako wani sabon bidiyo kamar yadda za mu sako muku akan wato matar tsohon gwamnan jihar Kano kuma kazalika shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Hajiya Hafsa Ganduje, matar Abdullahi Umar Ganduje. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda Ɗan Bellon ya bankaɗo ita ma dai baɗa ƙallar da ta yi a lokacin da mijin nata wato Umar Ganduje yake a matsayin gwamnan jihar Kano Dabo, da kuma tarin maƙudan kuɗaɗe da ta wawushe a ƙarƙashin jagorancin nata. Ha kuma zalika dai masu sauraro, muna da ɗauke da wasu rahotanni irin yadda gwamnonin ƙasar ta Najeriya suka buƙaci da a jinkirta turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su har na tsawon watanni 3. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin yadda ake yunƙurin ganin an sake tsauya tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar ta Najeriya. Bisa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Next level, wai taya APC jihar Kano ta zuƙe jinin jihar Kano ne? Bari na baku su taɓi. Jama'a, ko kun san wannan matar? Da Turanci ana ce mata Momi, da Larabci Ummi, da kuma Canisanci ana cewa Ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na Fulani. To idan zaka buɗe asusun banki kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda ɗaya. To mu lura da BVN ɗin Momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka buɗe da wannan BVN. 1, 2, 3, har guda 44. Yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na Momi ne da iyalanta, wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yin ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun ɓoye. Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan Momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Shode General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba, to ga labari da dumi sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali. Ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, a nan an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma nan, ga wata miliyan 63. To kuma sai mu ɗan yi ƙasa, nan kuma ga ana cire su da miliyan 10 10 10. Wai wani kamfani ne yake fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a, waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa ƙiyashe adadin kuɗin da wannan mata Momi ta sata, amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan miliyan na guga miliyan har guda 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace karamar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 20 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma na hannun daman Baba Balabul. Jira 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 jira, a ce duka girma jihar Kano Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyya sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo. A yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci, me yasa ko a jikinsu? To ga tambaya. Da kuɗaɗen talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na baiwa talakawa kuɗaɗen shiga, kuma da kuɗaɗen shiga mutum zai ci abinci ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada turzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai ƙare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka sace kuɗaɗen da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kuɗaɗen da ya kamata a yaye mutane talauci da su?
A rubuta min a comment.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin bidiyon da Ɗan Bello ya sako akan matar tsohon gwamnan jihar Kano, kuma kazalika wanda dai shine shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kira da suna Hafsa Ganduje, ake mata lakabi da Gwaggon Kanawa. Kun dai ji irin bayanan da Ɗan Bello ya sako da kuma ya zakulo a kanta akan irin baɗaƙallar da ta yi a lokacin da mijinta yake shugabancin gwamnan jihar Kano Dabo. Ɗan Bello dai ya bayyana kan cewa ya bara awanni 44, wato kwana 2 kenan, akan APC jihar Kano su fito su ba shi haƙuri akan cewa da suke zargin sa yana tunzura al'umma, ko kuma dai a shiga nasu level ya ci gaba da bankaɗo sirri, bayan dai da ya sako bidiyo na kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kano guda 44, wato Murtala Sule Garo, wanda dai 'yan jihar Kano ko kuma mu ce 'yan APC suke masa lakabi da komanda. Inda dai Ɗan Bello ya sako wasu bidiyo ya tattauna masa asiri da shi ma irin badakallar da ya gudanar. Haka zalika dai yanzu Ɗan Bellon da ya sako matar gwamnan, matar shugaban jam'iyyar APC, wato Hajiya Hafsa Ganduje, uwar gida ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban APC na ƙasa. Bello dai kun dai ji irin yadda ya bayyana, kuma kazalika ya bayyana akan cewa a shirye yake domin ci gaba da ƙara zakulo duk irin baɗakallan da shugabanni suka aiwatar a doron ƙasa da kuma nuna al'umma. Isa dai masu sauraro muke so da ku ci gaba da kasancewa domin jin irin ragargaza da kuma tone-tonen asiri da Ɗan Bello yake ci gaba da yi. Haka kuma zalika dai gwamnoni sun amince da a jinkirta tura wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen nasu kai tsaye. Ba kuma ta ba dai a baya ne dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai cewa ya amince haka zalika a mayarwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen nasu. Gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohin ƙasar ta Najeriya sun cimma matsaya akan ba wa jihohi wa'adin wata 3 kafin su tsame hannunsu daga lamuran ƙananan hukumomi. Hakan dai ya biyo bayan damuwar da jihohi suka nuna game da ba wa ƙananan hukumomi 'yancin su nan take, saboda tasirin da hakan zai iya yi kan albashi da kuma wasu abubuwa da suke tarayya a kai. Wannan dai yana nufin ya zama dole ƙananan hukumomi su jira har nan da watan Oktoba kafin su fara samun kuɗaɗen su kai tsaye. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya shaidawa gidan jaridar cewa daga cikin abubuwan da aka tattauna yanzu an baiwa jihohi da ba su yi zaɓen ƙananan hukumomi ba damar su yi zaɓe, sannan wannan doka ta fara aiki, domin idan aka ce a fara bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su, to inda ba a yi zaɓe ba wa za a bawa kuɗin kenan? Baya ga ba wa jihohi damar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, za su kuma kawo tsare-tsaren su, domin akwai abubuwa da akwai haɗaka a tsakanin jihohi da kuma ƙananan hukumomi, kamar ɓangaren ilimi, wato hukumar SUBEB, da ɓangaren lafiya a matakin farko. To shi yasa aka ba da dama saboda kada a samu matsala. Gwamna Yahaya ya ce kuma suna fatan zuwa watan Oktoban jihohi da ba su yi zaɓe ba sun yi, sai doka ta fara aiki. Masu sharhi kan lamuran yau da kullum na ganin ba wa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai ne kawai zai iya kawo ƙarshen matsalar Najeriya, saboda su ne suka fi kusa da jama'a kuma suka fi sanin matsalolinsu da yadda za su magance su. Sai dai wasu na ganin su ma suna da nasu laifukan waɗanda ke da alaƙa da zargin cin hanci da rashawa, ko da yake sun sha musantawa akan cewa su fa ba sa cinye kuɗin ƙananan hukumomi. Amma sai dai kuma wasu al'umman suna ganin cewa su ma dai ƙananan hukumomin, wato ciyamomin, su ma dai da nasu laifukan gurin cinye kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Haka kuma zalika dai muhawara ta sake kaurewa a Najeriya game da buƙata ko rashin ta ta sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Lamarin ya sake tasowa ne bayan buƙatar da wasu mashahararrun mutane a ƙasar suka gabatar wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a wata ziyara da suka kai masa ranar Juma'a. Tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙashin renon Ingila Commonwealth, wato Chief Emeka Anyaoku, ta shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar ta Najeriya. Najeriya dai na amfani da rubutaccen kundin tsarin mulki wanda matakan sauya shi ke da tsauri. Kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska ya tanadi tsari ne na tarayya, inda ya raba ƙarfin iko tsakanin matakin mulki uku, wato gwamnatin tarayya da na jiha da kuma na ƙananan hukumomi. Wannan ne yasa wasu ke ganin cewa ɗauko batun yin gyara ga kundin tsarin mulkin a wannan lokaci tamkar jajibo wani jan aiki ne a ƙasar ta Najeriya. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan tawagar da suka gabatar wa shugaba Tinubu da shawarar sauya kundin tsarin, Kwamar Shehu Sani, ya ce mun baiwa Tinubu shawarwari ne na ganin kundin tsarin mulkin na daga cikin abubuwan da ke haifarwa ƙasar matsala maimakon magance ta. Sai dai jim kaɗan bayan haka ne lamarin ya fara samun martani daga al'umma da kuma ƙungiyoyi. A martanin da ya mayar, Ɗaya daga cikin fitattun mutane a ƙasar kuma tsohon ɗan siyasa, Alhaji Tanko Yakasai, ya buƙaci shugaban ƙasa ya yi taka tsantsan da shawarwarin da ƙungiyar ta bashi. Ya ce ba a bi ƙa'idojin da suka dace ba wajen gabatar da wannan shawarwari ga shugaban ƙasa. A cewar Yakasai, akwai buƙatar tattaunawa sosai da tuntuɓa kafin ɗaukar mataki irin wannan mai muhimmanci ga ƙasa. A gefe guda kuma, wasu na da ra'ayin cewa akwai matsaloli da ke addabar ƙasar waɗanda aka fi buƙata a mayar da hankali fiye da maganar batun sauya tsarin kundin tsarin ƙasa, domin fa al'ummar ƙasar ta Najeriya suna fama ne kuma kazalika suna cikin wani hali. Me zai sa a ce cewa za a buƙaci a sauya kundin tsarin ƙasa? Kamata a durfafi hanyoyin da ya dace a bi domin yi wa 'yan ƙasa aiki da kuma abubuwan da suka dace. Wani masanin siyasa a Najeriya, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce an daɗe ana samun irin waɗannan kiranye-kiranye, kuma ya ce wani yunƙuri ne da ake yi na ganin an sake fasalin yadda ake tafiyar da mulkin Najeriya. Ya ce wasu al'ummar Najeriya na kallon cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ba halastacce ba ne saboda sojoji ne suka yi shi, don haka wannan wani yunƙuri ne na fito da siyasar ɓangaranci wanda aka samu damar yi a yanzu. Jama'an Najeriya ba tsarin mulki ne ya dame su ba, abin da suke fama da shi yanzu shine yunwa, talauci da kuma rashin tsaro, kuma su ne ya kamata a duba ba wai a mai da hankali kan wasu ɓangarori ba. Ko a martanin da ya bayar a lokacin da ya karɓi bakuncin waɗanda suka gabatar da shawarar yin gyara ga kundin tsarin mulkin, Shugaba Bola Tinubu ya ce babban abin da ya fi mayar da hankali a kai yanzu shine yadda za su gyara tattalin arzikin ƙasar. A ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 1999 ne tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya fara aiki bayan amincewa da shi a ranar 5 ga watan Mayun shekarar. Akasarin abubuwan da kundin tsarin mulkin na 1999 ya kunsa sun samo asali ne daga kundin tsarin mulkin shekara ta 1979 wanda ya fara amfani a farkon jamhuriya ta biyu. Kundin tsarin mulkin na 1979 shine ya yi watsi da tsarin tafiyar da gwamnati irin na Firayim Minista, inda ya aro tsarin tarayya irin na ƙasar ta Amurka. An yi haka ne domin kaucewa rikita-rikitar da aka samu a lokacin jamhuriya ta farko, inda aka yi amfani da tsari irin na ƙasar ta Birtaniya. Haka kuma zalika dai, sashi na 9 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ne ya bayar da damar yin gyara ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Najeriya ta aro tsarin tafiyar da mulkin ta kuma na yin gyara ga kundin tsarin mulki ne daga ƙasar Amurka. Sashen ya tanadi cewa za a iya gabatar da batun yin gyara ga kundin tsarin mulki ta hanyar samo goyon bayan kashi 2 cikin 3 na wakilan majalisar dattijai da kuma wakilan majalisar wakilan tarayya ta hanyar kada ƙuri'a. A irin wannan hali, kundin tsarin mulki ya ce 'yan majalisa za su nuna amincewa ne ko akasin haka ta hanyar kada ƙuri'a a zauren majalisa, ba ta amfani da murya ba, wanda wasu za su iya amfani da damar wajen cimma wasu muradu na daban. Sai dai akwai wasu sashe biyu na kundin tsarin mulkin waɗanda su kuma idan za a yi musu gyara dole ne sai an samu amincewar kashi 4 cikin 5 na 'yan majalisar dokokin tarayya da kuma 'yan majalisar dokokin jihohi.